أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Karatu da muke gabatarwa daga ni sai aramma, babu masu kallo da sauraro gaba gare mu saboda shawarwarin likitoci da kuma dokoki da hukumomin lafiya suka gindaya. Sai dai a isar muku da saƙon ta kafofin sada zumunta, akwatin talabijin da rediyo da sauransu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu. Kamar kullum muna farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara ga Allah subhanahu wataala, iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gyaɗar dogo saman ta 'ya'ya, tsakiyar ta 'ya'ya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gyaɗar dogo saman ta 'ya'ya, ƙasan ta 'ya'ya, tsakiyar ta 'ya'ya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala a cikin shugabanninmu waɗanda ba su da niyya na alkhairi a kanmu, ya mana sauyinsu. Sannan muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala a cikin shugabanninmu waɗanda suke da niyya na alkhairi a kanmu, muna roƙon shi ya tabbatar da su akan niyyarsu na alkhairi, su ci gaba da ayyuka na alkhairi da suke yi. Gwamnanmu na Borno, Professor Babagana Umara Zulum, Khadimul Umma, da amininsa, masoyinsa, Minister of Communications and Digital Economy, Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya riko da hannunsu, su ci gaba da ayyukan alkhairi da suke isarwa a cikin al'umma. Gwamnanmu na Borno, hakika muna ganin ƙoƙarinsa matuƙa, yana ƙoƙari wajen ya ga cewa ya riƙe amana da take wuyansa, sannan kuma yana ƙoƙari wajen ya ga cewa ya cika alƙawurkan da ya ɗaukar al'ummarsa. Muna da Allah subhanahu wataala ya riko da hannunsa, ya taimaka masa. Haka ma malam, muna ganin ƙoƙarinsa a wajen ganin cewa ya riƙe matsayinsa yadda Ubangiji subhanahu wataala ya yarje masa, ya yarda ya riƙe. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaka musu, ya riko da hannunsu. Sarkin Waka Naziru yana cewa, yake magana akan malam, yake cewa in an ce ma malam, to ka iya karatu, in ka iya karatun to ka iya rubutu, in ka iya rubutu ramin ka ya kyautu, in ka iya ƙur'anin shin ka yi digiri, in ka yi digirin shin ka yi MSc ne, in ka yi MSc to kai PhD ne. Ya ce in kai PhD banjin kai lecturing, in kai lecturing kai aiki a Madina, in ka yi wannan to ko ka zama darakta, In ka yi darakta, an yi ka minista. Sarkin Waƙa Naziru, Allah saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙari wajen a ganin cewa bayyana mana waɗannan qualifications na malam, wanda mu da mun riga mun san su. To ya yi ƙoƙari sosai wajen bayyana waɗannan qualifications na malam, wanda ba ƙaramin ƙoƙari, ba ƙaramin aiki mutum zai yi ba ya haɗa waɗannan qualifications ɗin. Na farko ya magana akan karatu, ya ce rubutu, sannan ya magana akan Ƙur'ani, ya ce digiri, MSc, PhD, lecturing, ga lecturing a Jami'atul Islamiyya, sannan ga director da ya yi na NITDA, sannan kuma ga minista da yake kai yanzu. Waɗannan qualifications hakika sai mutum ya dage ƙwarai da gaske, sai mutum ya sadaukar da duk wani jin daɗi da yake jin daɗi na rayuwa a lokacin da yake tasowa, ya koma kan littattafai, ya koma karance-karance da rubuce-rubuce. Hakika malam mutum ne wanda yana matuƙar ƙaunar karance-karance da rubuce-rubuce. Ya riga ya tarmita da zuciyarsa akan karance-karance da rubuce-rubuce. Za ka same shi ko tafiya zai yi, za ka same shi yana karatu. A ɗan wata dogon tafiya da zai yi, to insha Allah za ka same shi yana karatu a wannan dogon tafiya, gajeren tafiya inda zai yi. Idan kuma baya karatu, to za ka same shi zai kirkiri wani littafi, ya rubuta wani littafi a ɗan wannan lokacin da zai yi wannan tafiya ɗin, saboda ya riga ya tambaye da zuciyarsa akan karance-karance da rubuce-rubuce. Babana ya taɓa gaya mun, ya ce lokacin da malam yake musu karatun littafin Arrijal wan Nisa Haula Rasul a nan masallacin Gwallaga, ya ce akwai lokacin da malam ya yi rashin lafiya, aka kai shi asibiti. Likita ya ce yana bukatan hutu, yana bukatan a nesanta shi daga al'umma, yana bukatan a nesanta shi daga hayaniyar mutane. Yana kwance asibiti, can likita ya zo domin ya duba malam. Yana zuwa, ana buɗe ɗaki sai aka gaba malam. To abin da ya kawo mamaki, ashe shi yana riƙe da agogonsa, yana riƙe da lokaci, yana duba agogonsa, lokacin karatu na yi na wannan Arrijal wan Nisa ɗin, lokacin karatu na yi, ya saka hularsa ya tafi karatu. Allahu akbar! Wannan mutane ne waɗanda suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu akan karantar da addinin Ubangiji subhanahu wataala ta yadda fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya riko da hannayensu. Hadda ma gwamnanmu na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna ƙoƙari matuƙa da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su, su ci gaba da isar da ayyuka na alkhairi da suke isarwa a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala akan cewa Qur'ani, ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fasara Qur'ani daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da Alqur'ani ke karantar da mu. Idan mun yi tuntuɓin harshe ko wani nau'i na kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Ba komai mace gazawa ce ɗan adam, ba komai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana wannan kuskure da muka yi. Amin. Ya haida arama, haida arama na ina addu'a, haida arama nake hadawa. Arama, kana son addu'a? To na ɗauka ko aramomi sun ƙoshi ne. To arama shi ma faƙi ya buƙatar taimakon Allah ɗin. To Allah ya amsa mana gaba ɗaya. A yau 10 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442, za mu tashi darasi na 10 a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci na Nur da ke nan Wuse 2, Abuja. Gaba na gaba, gabanin mu shiga cikin tafsiri, insha Allah yau za mu yi tafsiri ne akan Suratul Fatiha. To gabanin mu shiga cikin tafsiri, gaba na gaba kamar yadda aka saba shine tambayoyi insha Allah. Nake cewa assalamu alaikum ya Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni almajiri ne. Allah ya ji kan iyayen malam. Amin ya hayya qayyum. Hada aramma. Don Allah malam, menene bambancin salatul ishraq Da kuma salatu duha. A cikin Liqa'ul Babil Maftuh na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wahabi At-Tamimi rahmatullahi alai, a ɓangare na 24, lamba 141, yake cewa sunnatul ishraq hiya sunnatul duha, wato sunnar sallar ishraqi ita ce asalin sunnar sallar walaha. Abin da ke bambanta su shi lokacin yin su. Idan kai a farkon lokaci, a farkon lokacin ta dai lokacin da na take dagowa, lokacin da ya halatta a fara nafila, idan kai a wannan lokaci ya zama salatul ishraq. Idan kuma ka jinkirta ta zuwa ƙarshen lokacinta, ya zama salatul duha, saboda lokacin sallar walaha yana da tsawo da gaske, don yana farawa tun daga kusan 7 saura har zuwa 12 na rana a yanayin namu a nan Najeriya. Sannan ana iya raka'a biyu, ana yin huɗu, ana yin shida, ana yin takwas, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama. Sannan ya kafa, ya yi bayani akan muhimmancinta, ya kafa hujja da hadithi na Imam Tirmidhi wanda fiye halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sallar asuba a cikin jam'i, sannan ya zauna ya ta ambaton Allah har lokacin da rana take dagowa, ya tashi ya raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. Wannan hadithi a magana fi inganci ya inganta, sabanin malaman da suke zuwa a fashi. Wannan shine asalin ake hajji umran mu talakawa. Shi idan ka sallar asuba a jam'i, ka zauna ka yi ta ambaton Allah har lokacin da rana ta dago, ka tashi ka yi ko da raka'a biyu ne, za ka samu ladan aikin hajji umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada, insha Allah. Sannan ya halatta ka yi wasu raka'o'i a farkon lokaci, ko da raka'a biyu, sai a can ƙarshen lokaci sai ka ce ta yanzu 11 da wani abu, yanzu barin ka ko da raka'a biyu ne ko huɗu, wannan mai halatta. A nan ka samu falasatul ishraq, sannan ka samu falasatul duha kenan insha Allah. Sannan ya magana akan yake cewa dukkan sallar ishraqi sallar walha ne, amma kuma ba dukkan sallar walha ne salatul ishraq ba. Wato salatul ishraq ai wani ɓangare ne na sallar walha din kenan. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wanda ke cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa mara lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Arama ba zai mun amin ba? To hada ka na hada arama hada kai. Malam, menene hukuncin wanda ya shafa mai da zai ƙara mara tsawon gemu, ko kuma ya sa aka ƙara masa gemunsa? Magana da ta shafi shafa mai don ƙara tsawon gemu ko kuma transplanting na gemu ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai wanda malamai suka ce ya halatta, akwai wanda malamai suka ce haramun ne. A cikin littafin Sheikh Salih bin Abdullah bin Fauzan al-Fauzan mai suna Aljaraha at-Tajmiliyya, a shafin 159 ya yi magana akan waɗannan hukunce-hukunce, inda yake ba da misalin ya ce ko mutum wanda ya samu hatsari, sai zamana cewa a sanadiyan hatsarin rabin gemunsa ya fita, sai rabin yana nan. Sai aka ce to saboda sanadiyar tsufa ba lallai rabin da ya fita din ya dawo ba, sai aka ce ga wani mai da zai shafa, idan ya shafa rabin gemun da ya kutule din zai dawo. To a nan ya halatta ya shafa. Saboda me? Saboda ai a asalin halittar tashi Ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi da wannan gemu din ne. A sanadiyar jarabawa na rayuwa shine ya samu hatsari, gemu ya rabu da shi. Ya kafa hujja da hadisi na Arfaja bin As'ad wanda ya je yaƙi. A yaƙin sai aka cire masa hancinsa, sai ya sa aka masa hanci, ya sa hanci na wanda aka yi shi na azurfa, alfidda. Sai zama na cewa bai kyau ba. Da fi halitta sallallahu alaihi wasallam ya gani, sai ya ce masa ka je a cire na azurfa a sa ne zinare, zai fi yin kyau. So da wannan ya zama idan Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mutum da abu, a sanadiyan jarabawa na rayuwa sai abin ya rabu da mutum, to anan ya halatta mutum ya yi ƙoƙari domin ya ga ya dawo da wannan abin. Ko misalin mutum wanda ya samu hatsari, a sanadiyan hatsarin sai Kafarsa sai ta fita. To ya halatta ya sa kafa ta ƙarfe ko ta roba domin ya iya tafiya. Saboda me? Saboda ai asalin halittar tashi an halicce shi da wannan kafa din ne, a sanadiyar jarabawa na rayuwa shine kafar ta rabu da shi. Amma haka mutum yana da kafa guda biyu sai ce zai ja masa ta uku ta ƙarfe, wannan bai halatta ba. Saboda me? Saboda ai asalin halittar tashi ba kafa uku aka sani ba, kafa guda biyu aka sani. Saboda haka bai halatta ya je sa kafa ta uku ta ƙarfe ba. Wannan ya shiga matakin mata da suke ƙara gashin su ko da suke ƙara wani ɓangare na jikinsu. Wannan duk ya shiga cikin canja halittar Ubangiji subhanahu wataala. Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gaba ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam, yana da silin gashi guda ɗaya a gemunsa. Sai ya zo gaba ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam, sai ke ce fiyan halitta, zan je domin a ƙara min gemu. Sai fiyan halitta ya ce, a'a, ka bar shi haka Allah ke so ya ganka. So kenan duk yawan gemun mutum ko kankantarsa, haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi, domin haka yake so ya gan shi da shi, yake so ya gan shi da shi. Cin wannan jarabawa shine ka bar Ubangiji subhanahu wataala ya ganka a yanda yake so ya ganka, ba ka canja halittar Ubangiji subhanahu wataala ba. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala alam. To arama ina ga ya isa haka, sai mu shiga cikin karatu. Gabanin mu shiga cikin tafsiri kai tsaye, yana da kyau mu dan yi bayani akan suratul Fatiha din, ayoyinta nawa ne, inda ta sauka da sauransu. To suratul Fatiha sura ce wadda take da ayoyi guda bakwai, wanda ba sabanin malamai akan hakan. Sannan sura ce makiya kuma sura ce madaniya, domin waɗansu malamai sun ce sura ce makiya, wasu sun ce madaniya ce. Malamai da ke ganin sura ce makiya suka ce dalili na ɗaya, suka ce an shar'anta sallah a daren Isra'i, wanda Isra'i da Miraji an yi shi lokacin fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, gabanin ya hijira zuwa Madina. A nan ne aka shar'anta sallah, kuma a nan ne aka nuna cewa sallar ba ta yiwuwa sai da karatun Fatiha a cikinta. Dogaro ga hadithi da ke cikin Sahih Bukhari, hadithi na 756, da kuma wanda ke cikin Sahih Muslim, hadithi na 394, wanda fiye halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman la fatiha lahu, babu sallah ga wanda babu Fatiha a gare shi. Sau da wannan ya zama karatun Fatiha ya wajaba a cikin kowace sallah. Kowace sallah mutum zai yi, dole sai da karatun Fatiha wannan sallah ta take ingantuwa. Saboda haka suka ce ai fiye halitta yayi wannan magana ne a garin Makka, kuma bayan da za a yi fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ya farlanta karatun abin da babu shi, babu yanda za a yi fiye halitta ya farlanta karatun Fatiha a cikin sallah, ya ce karatun Fatiha wajibi ne a cikin sallah, bayan kuma lokacin ba a sauke Fatihan ba. Dole lokacin da aka saukar da umarnin karatun Fatiha a cikin sallah, an riga an saukar da Fatiha din wannan lokaci. Mafhum? Tayyib. Dalili na biyu suka ce faɗin Ubangiji subhanahu wataala, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, a cikin suratul Hijri aya ta 87. Ubangiji subhanahu wataala yake ga wa fi halatta sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita su, sannan mun baka Alqur'ani mai girma. Guda bakwai da ake yawan maimaita su, ai ma'ana ayoyi ne guda bakwai. Suratul Fatiha da ayoyi guda bakwai, ayoyi ne guda bakwai wanda ake yawan maimaita karatun su a kowace sallah. Babu sallar take ingantuwa babu karatun Fatiha a cikin ta, sallar nafila ce ko kuma sallar farilla ce, dole sai ya karanta Fatiha sannan wannan sallar take ingantuwa. Shi yasa guda bakwai ne, ayoyi ne guda bakwai wanda ake yawan maimaita karatun su. Malaman suka ce suratu Hijri sura ce wadda daga farkon ta ƙarshen ta kowa ya san cewa sura ce makkiya. To kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan, ya ce mun ba guda bakwai da ake yawan maimaita su. To kenan suratul Fatiha ai ta riga wannan ayar sauka, wanda wannan ayar kuma aya ce da aka saukar da ita a garin Makka. Saboda haka suka ce ai an riga an saukar da Fatiha din a garin Makkan tun kafin ma saukar da wannan ayar da take maganar cewa an saukar da Fatiha din. Malamai na biyu da ke ganin cewa suratul Fatiha madaniya ce suka kafa hujja da hadisi na Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, wanda ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 1913, wanda fiye da sallallahu alaihi wasallam yake zaune, yana zaune a garin Madina sahabbansa, sai aka ji wata ƙara kamar an buɗe ta ƙofa. Sai fiye halitta ya ce sahabbansa, wannan ƙara da kuka ji an buɗe wata ƙofa ne daga cikin ƙofofin sama wadda ba ta buɗe ta ba sai yau.
Sannan aka ce fiye halitta, aka ce, sannan ya ce wani mala'ika da bai taɓa sauka sararin duniya ba ya sauka. Sannan aka ce fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, mun baka, ana maka bishara da haske guda biyu, wanda wannan haske guda biyu su ne suratul Fatiha da kuma ayoyi biyun ƙarshe na cikin suratul Baqara, aya ta 285 da kuma ta 286, amana rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Su ne ayoyi guda bakwai da suratul Fatiha da wadancan ayoyi guda biyu, su ne ayoyi guda bakwai, su ne a haske guda bakwai da aka ce an masa bishara da su sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ba a yi wa wani annabi bishara da su kafin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan amma bai zama da cewa wannan ya zama contradiction ba, wannan bai saba wancan ba, saboda akwai surori wanda aka yi mata saukar da su, amma ba magana hakan sai ta dalili ingantacce wanda ba wa kawai shaci faɗi za mu yi ba. To suratul Fatiha sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, sannan da fi hada sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, an sake saukar masa da ita suratul Fatiha din. Sannan suratul Fatiha tana da sunaye da dama, wanda akwai Fatihatul Kitab, akwai Ummul Qur'an. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ina cikin sallah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai fi halitta ya ce masa, ba Allah ya ce ku amsa kiransa da kiran manzonsa idan ya kira ku ba? Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, cikin suratul Anfal aya ta 24. Sai fi halitta ya ce masa, zan gaya maka surar da tafi kowace girma a cikin Alqur'ani kafin ka bar wannan masallaci. Shan sai fi halitta sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa zai fita, sai ya ce, ya Rasulullah, ba ka ce za ga musu tafi kowace girma cikin Alqur'ani ba? Sai ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce ita ce saboda matsayin da aka bani, ita ce saboda matsayin da Alqur'ani mai girma da aka bani. Sau da wannan ya zama suratul Fatiha ta fi kowace sura girma a cikin Alqur'ani ta fuskar farla da daraja. Sannan suratul Fatiha sura ce wadda ruqya ce ko magani ce, domin akwai hadisi da ke Sahih Bukhari, hadisi na 5736, wanda ke cikin Sahih Muslim hadisi na 2201, wanda Abu Sa'id al-Khudri ke cewa sahabban fiyan halitta sallallahu alaihi wa sallama sun sauka a wani gari wanda ko masauki ba a ba su ba. Sai suna wannan gari, kunama ta harbi shugaban wannan gari din. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya zo domin ya masa magani, sai karanta masa suratul Fatiha, da ikon Allah sai ya warke. To kai a nan suratul Fatiha ta zama me? Ta zama ashifa, waraka. To aka ba su sai aka ba su tumaki masu yawa, suka zo gaban fiye sallallahu alaihi wasallam suna tambayar sa kafin su ci. Sai fiye ya ce masa, shin me sanar da kai cewa ita ɗin ruqya ce? Su kai kenan suratul Fatiha ruqya ce, waraka ce, magani ce da yaddar ubangijinta subhanahu wataala. Sannan waɗansu malamai suna ganin cewa makasudin saukar da Alkur'ani gaba ɗayansa na cikin suratul Fatiha, wanda makasudin suratul Fatiha yana cikin aya ta 5, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Suka ce ai saboda an saukar da Alkur'ani ne gaba ɗayansa don bawa ɗin ya san da ya bauta wa ubangijinsa, ya san da ya mu'amalanci ubangijinsa ta fuskar bauta, ya san da ya mu'amalanci mutane ta yadda Ubangiji subhanahu wataala ya yadda mu'amalance su din. Don haka ne aka saukar da Qur'ani da duk sauran littafai, kuma don haka ne aka tura duk sauran annabawa. Saboda haka suka ce makasudin saukar da Alqur'ani ai yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mafhum? Tayyib. To da wannan insha Allah sai mu shiga cikin karatu. Arma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jazakumullahu khaira. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ai ma'ana ina neman agaji da sunan Allah wajen yin karatuna, sannan ina neman taimako da gudumawar sunan Allah wajen yin karatuna ɗin, domin da taimakonsa ne zan karanta daidai, kuma daga dakatar ɗinsa ne idan na karanta daidai ɗin da ikonsa na samu lada. Saboda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske idan mutum ya yi aikin alkhairi, idan muka yi aikin alkhairi, mu bayan wannan aikin alkhairi da muka yi da addu'ar cewa Ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana wannan aiki da muka yi na alkhairi.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayti, kuma ka tuna mutane a lokacin da Ibrahim yake ɗaukaka gini min albayti na ɗakin Allah na Ka'aba, wa Isma'il da shi da Isma'il, rabbana taqabbal minna, suna masu cewa ya Ubangijinmu ka amsa mana, innaka antas sami'ul alim, hakika kai mai ji ne masani ne. Ka duba fa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman yana daga cikin ulul azmi na rusul, yana gina ɗakin Ka'aba, ba fa masallacin Annabi suke ginawa ba, yana gina na ɗakin Ka'aba, ɗakin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara cewa inda ya kewaye shi, duk inda ka kalla, inda ya kewaye shi kai sallah, insha Allah sallah ka ta yi daidai. Ɗakin da Ubangiji subhanahu wataala ya turo tsuntsaye domin su yi maganin waɗanda suka zo da niyyar rushe shi, amma suna wannan gini suna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya amsa musu wannan aiki da suke yi na alkhairi. Saboda haka yana da muhimmanci mutum ya yi aikin alkhairi, sannan ya bayan aikin alkhairin da addu'ar Ubangiji subhanahu wataala ya amsa masa wannan aiki da ya yi na alkhairi. Ba kawai mutum ya yi aikin alkhairi haka ya bashi ba. Shi za ga mutane suna ta yi aikin alkhairi da dama, ai wancan aikin alkhairi, ai wancan aikin alkhairi, saboda baka san wanne ne Ubangiji subhanahu wataala zai dube kai da shi ya saka aljanna ba. A ta yi lalibai da cikin duhu, ai wancan, ai wancan, ba san wanne Ubangiji subhanahu wataala zai duba ya sa mutum a aljanna ba. Shi yasa yake da muhimmanci duk aikin alkhairi da muka yi kar mu shagala, mu bayan wannan aikin alkhairi da addu'ar cewa Ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana wannan aiki da muka yi na alkhairi. To basmala an tattauna akan ta akan cewa shin basmala aya ce daga cikin ayoyi guda bakwai na suratul Fatiha ko kuma ba aya bace, ita da jumla ce da aka amfani da ita a wajen buɗe suratul Fatiha din kamar yadda take a wajen buɗe sauran surori idan bana suratu Bara'a. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas daga cikin Sunan Abi Dawud yake cewa ya halitta sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya gane cewa an ƙare sura an shiga sabuwar sura har sai an saukar masa da basmala. Wato a lokacin da ake karantawa fi halitta sallallahu alaihi wasallam jerin ayoyin Alqur'ani, daga lokacin da basmala ta zo to ya gane cewa me ya gane cewa surar da ake magana a kanta ta ƙare, yanzu an shiga sabuwar sura ne. To malamai na farko suka ce basmala aya ce a cikin suratul Fatiha. Suka kafa hujja da hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, wadda iyali ce ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam, take cewa bari ku ga yadda fiyan halitta yake yin karatu. Sai ta fara da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. To ga kina da samunta basmala aya ce a suratul Fatiha, shi yasa ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Malamai biyu suka ce a suka ce basmala ba aya bace a suratul Fatiha, ita da jumla ce da aka amfani da ita a wajen buɗe suratul Fatiha din kamar yadda take a sauran surori idan ban da suratul Tauba. Suka kafa hujja da hadisi na Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda hadisi na qudusi ko mu ce hadisi rabbani, wanda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu, kuma bawa na ya samu abin da ya tambaya. Sai fara da alhamdulillahi rabbil alamin, bai fara da bismillahir rahmanir rahim ba. Saboda haka suka ce Ubangiji subhanahu wataala bai fara da basmala ba saboda basmala jumla ce a suratul Fatiha. Da aya ce suka ce da ya fara da basmala din, sai suka ce a'a, amma sai fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Malamai da ke yana ra'ayi suka ce siratal ladzina an'amta alaihim shine aya ta shida, ghayr maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ta bakwai.
Sabanin wancan wanda siratal ladina an'amta alaihim wala dallin, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala dallin, ita ce aya guda ɗaya ce ta ƙarshe wadda ta yi making up aya ta bakwai din. Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ma'ana dukkan wani nau'i na yabo, dukkan dangogin yabo da godiya wanda mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da sauran halittu za su yi, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne fi cancanta da a yi masa wannan godiya din da a yi masa wannan yabo din. Kalmar Rab kalma ce wadda ta ƙunshi abubuwa da dama: mahalicci, mamallaki, mai shayarwa, mai karewa, mai tsarawa, mai rayawa, mai tsarewa da sauransu. Ko a Turanci sun ce there is no word in the English language which is exactly translated as the word Rabb, but the nearest word to the word Rabb in the English language, the word Lord. Suka ce babu wani kalma a Turanci wanda ya zo daidai daidai a ma'ana da kalmar Rab, sai dai kalmar da suke amfani da ita a maimakon kalmar Rab din ita ce Lord. Idan aka ce Lord, ana nufin Rab. Shi ne ko muke cewa Ubangiji. Na'am.
الرحمن الرحيم.
Mai rahama mai jin kai. Ubangiji subhanahu wataala ya kasance mai tsananin rahama ne da tausayi da jin kai ga bayansa. Saboda rahamar Ubangiji ne ya kasance baya turo da baya yin azaba, baya yin hukuma ga mutane, baya hukunci ga mutane har sai ya tura musu da shiriya. Fastakbaru, sai suka kafirce, suka yi girman kai. Sannan da Ubangiji subhanahu wataala yake tura mutane azaba, yake musu hukunci. Ubangiji subhanahu wataala ya kasance idan ya yi niyyar ya halicci mutum ya masa azaba, babu wanda ya sai ya tambayi Ubangiji don me ya halicci mutum haka ya masa azaba, saboda Ubangiji subhanahu wataala yana da ƙarfin ya komai, kuma yana damar ya duk abin da yake so, yana damar ya gudanar da mulkinsa yadda yake so. Amma saboda rahamar Ubangiji da tausayinsa da jin kai ga bayansa, sai yake turo da littattafai, yake turo da annabawa, saboda bayi su ga shirya su bita, saboda rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. To, Ar-Rahman Rahim, malamai sun kasu kashi uku akan cewa me ma'anar lafazin Ar-Rahman Rahim. Na farko suka ce Ar-Rahman Rahim, suka ce Ar-Rahman na nufin Ubangiji subhanahu wataala mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Ar-Rahim ma da ya zo yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Sai zama da cewa da Ar-Rahman ya zo, Ar-Rahim ya biyo bayansa. Wannan Ar-Rahim din bai kawo wani sabuwar ma'ana ga Ar-Rahman din ba, sai dai me ya karfa ma'anar Ar-Rahman din ne. Da aka ce maka Ar-Rahman ne, shi mai rahama ne, mai tausayi ne, sai aka ce maka Ar-Rahim ne, mai tsayin rahama ne da tausayi da jin kai ga bayansa subhanahu wataala. Ne biyu suka ce a'a, suka ce Ar-Rahman na nufin cewa Ubangiji subhanahu wataala yana sadar da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ga bayansa a duniya. Suka ce Ar-Rahim kuma na da alaƙa da rahamar Ubangiji da tausayinsa da jin kansa ga bayansa a lahira, wanda wannan magana tana da rauni matuƙa da gaske. Na uku suka ce Ar-Rahman na nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne a kan kansa. Ar-Rahim da ya zo yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala yana sadar da wannan rahamar tasa ga bayansa subhanahu wataala.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Wannan zai zama cikin Suratul Baqara, aya ta 143. Mahallin shahid, inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Ubangiji subhanahu wataala Ga mutane ya kasance a mai rangwame ne, mai rahama ne, mai jin kai ne gare su. Sai Ubangiji ya amfani da lafazin ar-rahim wajen nuna sadar da rahamarsa din ga bayinsa, saboda bai amfani, sai suka ce bai amfani da lafazin ar-rahman ba, sai amfani da lafazin ar-rahim wajen sadar da rahamarsa ga bayinsa. Saboda haka suka ce idan ar-rahman ya zo, na nuna cewa Ubangiji akan kansa mai rahama ne, mai tausayi ne da jin kai ga bayinsa. Idan kuma ar-rahim ya zo, na nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana sadar da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ga bayinsa. Wannan shine hujja da suka kafa. Na'am.
مالك يوم الدين.
Mamallakin ranar sakamako. A wani karatun za a ce, za ka ji an ce maliki yawmiddin, sarki ranar sakamako. Da mamallaki da sarki abu ne kusan ɗaya, amma ba ɗaya ba ne. Za a samu ko a lokacin da shugaba yake hukunci tsakanin mutane, wannan shugaban ba shi da daman ya zo ya ga filin mutum ko gonarsa ko gidansa, ya zo ya ƙwace ya ce nasa ne haka kawai, sai idan mutum ɗin ne ya bashi ko kuma ya siyar masa. Za ka samu shi karfinsa ba kan mutane, his power isn't over, karfinsa ba kan wannan dukiyoyin mutane ba ne. His power isn't over those lands and farms. Rather, his power is over the owners of those lands and those farms. Shi karfinsa akan mamallakan waɗannan gonakin ne, ba karfinsa ya zo ya ga gona ya ƙwace shi nasa ba ne, sai idan ta manta tun asali da man tasa ce, ya yi da mallakarta, ko kuma mai ita ya bashi ita, idan yanzu ne mai ita ya bashi ko kuma ya siyar masa, to shine zai claiming cewa wannan gonar ko wannan filin nasa ne. To amma Ubangiji subhanahu wataala ya kasance sarki ne shi kuma mamallaki ne shi, da halittun samai da kasai dukkan su mallakin Ubangiji subhanahu wataala ne. Ubangiji subhanahu wataala shi ne ya mallaki mutane, mutane mallakinsa ne, sannan za su koma gare shi ranar kiyama, zai musu hukuncin da babu kuskure ga wannan hukunci, zai musu hukunci wanda babu zalunci da hukunci din. Za ka samu a nan mutum yana aiki a wani kamfani ko masana'anta ko whatsoever gurin da yake aiki, za a same shi da laifi, maybe ya adding zeros, da wanda ya fushi gare su da kuma ɓatattu. An tambayi fiye da sallallahu alaihi wasallam, aka ce suwaye Ubangiji ya ni'ima gare su? Aka ce suwaye Ubangiji ya fushi gare su? Ya ce su ne Yahudawa. Suwaye Ubangiji ya yi kasance su ne ya sa su ne batattu? Ya ce su ne Nasara. Yahudawa, Jews, sun kasance Ubangiji ya fushi da su saboda sun nemi ilimi, ya ba su ilimi, sai suka take ilimin, suka ki aiki da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala sai ya fushi da waɗannan mutane, sai ya fushi da Yahudawa. Nasara kuma Ubangiji subhanahu wataala ya halice su, amma su ba ma su nemi ilimin ba, balle har su yi aiki da ilimin. Shi yasa suka kasance Ubangiji ya kasa su a cikin jerin waɗanda suka kasance su ne batattu. To, a hadisi ya tabbata kuma daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4476 da 75 afwan, da fiye da sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake umartar mu da idan liman ya zo ƙarshen suratul Fatiha ya ce wala dallin, mu ce amin, saboda mala'iku suna faɗin amin din a wannan lokaci. Ya ce duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai ta mala'iku, za a gafarta masa zunubansa da suka gabata. Saboda haka yana da muhimmanci idan liman ya zo ƙarshen Fatiha ya ce wala dallin a karatun sallar da ake a bayyane, mu ce amin, ba mu shiru haka kawai ba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم. هذا هو ما عندي وبالله التوفيق.